أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد الشريف. اللهم وفقنا للخير والعمل الصالح واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Sadaqallahu alazim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu masu girma, ina maku barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan babban maudu'i, ko in ce babban topic mai taken suna sadaukarwa, wato sadaukarwa Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wannan maudu'i da muke ɗauke da shi a yau, wanda yake ɗauke da taken suna sadaukarwa Sayyida Zahra alaiha salam, muna ɗauke ne da wata gagarumar sadaukarwar da Sayyida Zahra alaiha salam ta yi, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine ya ba ta kyauta, wanda wannan kyautan ya ce ta fi mata alkhairi akan duniya da abin da ke cikinta. To wannan kyautai a ko'ina yanzu a duniyar mu, a wannan duniyar, cewa gidan kowane musulmi mumini akwai wannan kyautar. Wace irin kyauta ce wannan? Masu kallo, ina sauraron ku gano wannan amsan kafin mu ba da amsa, kafin mai bayanin wannan hadiya din, za mu ɗan yi kulasa akan maudu'in da ya gabata. Ku yi tunani kafin mu dawo. Idan ba a manta ba, dangane da zaman da ya gabata, mun yi bayani akan sadaukarwa Sayyida Zahra alaihi salam, inda ta yi, wanda ke ɗauke da bayani inda Allah ta'ala ya saukar da Suratul Insan, wanda ke yin bayani akan, yake bayani akan irin aikin alkhairin da Sayyida Zahra alaihi salam suka yi, ita da Amirul Mu'minin salamullahi alaiha, tare da 'ya'yansu guda biyu, Imam Hassan da Husaini, da kuma mai yi masu hidima wadda sunanta Fidda, su biyar, wanda lokacin da Imam Hassan da Hussein alaihi salam suka yi rashin lafiya, an yi magani, an yi magani, ba su warke ba. Sai manzo Allah da aminci shi da iya shi da sabban shi, wasu daga cikin sabbai suka je gaido, suka je gano marasa lafiya, suka je gano Imam Hassan da Hussein. To a lokacin da suka je gano, bayan sun gaida wannan, sun gano marasa lafiya, sai ake cewa, ya Amirul Mu'minin, da za ka yi nazar bakance. Bakance shine muka ce kana da wata buƙata, ka ce idan Allah ya biya min wannan bukatai zan yi kaza. Kila ka ce za ka yi sallah raka'a biyu, ko za ka yi azumi, ko za ka yi addu'a, da dai sauran irin abin da kake na ibada na bauta Allah madaukakin sarki. Idan Allah ya biya maka wannan bukatai, to wajibin ka ne ka cika da alƙawarin Allah ta'ala. To da aka ce mai Amirul Mu'minin, idan Allah ya ba su lafiya, me za ka sai yake cewa in Allah ba su lafiya zan yi azumi kwana 3. To sai suka yi nazar wannan bakance din, kuma Allah ta'ala ya ba su lafiya. Suka ɗauki ne yin wannan azumi din. Rana ta farko za a yi buɗe baki, miskini ya zo. Rana ta biyu maraya ya zo. Rana ta uku haka kuma asir ya zo. Dai da sauran a cikin maudu'in da ya gabata. Wannan a gurguje ne haka muke ɗan kulasa don ya zama maudu'in yana tare da wanda za mu kawo a yau. To lokacin da suka yi wannan sadaukarwan da abincin da za su yi buɗe bakin da suke badawa saboda Allah markin sarki. To bayan wannan sadaukarwan da suka yi, Allah ta'ala ya saukar da wannan ayan take cewa wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira inna ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Cewa a cikin bayanin yake cewa da lokacin da su ba da wannan sadaukarwan, ba su faɗi wannan jimla ta cewa muna ciyar da ku ne kawai saboda Allah madaukakin sarki, ba mu buƙatar sakamako ko kuma godiya a wajen ku. Ba su faɗi wannan ba, a shine abin da ke cikin zukatansu, wanda ke cikin suka kudurce. Amma Allah subhanahu wataala ya bayyana domin ba da labari akan irin ikhlasin da suke ɗauke da shi wajen wannan ibadan da suke, wanda muka ce yana da matukan muhimmanci yin ikhlasi lokacin da zaka yi aiki bauta Allah ya zama dan Allah ne zaka yi. Wannan dangane da wannan kadiyan it'am ta'am alal miskin da yatim da asir. Sai kuma abu maudu'i na gaba wanda shine Sayyida Zahra alaihi salam ta yi sanya sadakinta ya zama shine a madadin Allah, tana neman Allah ta'ala ya bata damar ceton al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan sadakin nata, ta sadaukar da shi, kuma Allah ta'ala ya bata wannan dama. Har daga ciki muka ce akwai abubuwa da yawa da zamu koya a nan da a ƙarƙashin wannan sadaukarwa da Sayyida Zahra alaihi salam, tarbiyyar da ta samu a gidan mahaifinta, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana da ta samu tarbiyya wanda ta ga manzon Allah sallallahu ya damu da al'ummar shi, ita ma take neman Allah ta'ala ya bata damar ceton wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Har muka kawo cewa akwai nukat, abubuwa masu muhimmanci ƙarƙashin wannan, yadda ta bada wannan sadakin, cewa musulunci ya kwadaitar akan sassautawa a wajen abin da ya shafi sadaki, duk da cewa haƙƙi ne. Allah ta'ala yake cewa wa atun nisa sadaqatihinna nihla, a ba su sadaki. Saboda haka musulunci ya wajabta wannan haƙƙi ne na mace a bata lokacin aure. To amma me kuma sannan a lokaci guda ya kwadaitar a wajen sassautawa, kada a tsawwala wajen yin abin da shafi al'amarin hidima na aure. Cewa musulunci ya kawo, akwai hadisai da yawa da suke magana, manzo Allah na cewa afdalu nisa'i ummati aqalluhunna maharan, wanda mafi alkhairi daga cikin matayen al'umma na su ne wa'anda ya zama na cewa ta ɓangaren sadakin su ba a sanya da yawa ba, a tsawwala ba. Na'am, kowa zai iya duk cewa musulunci bai haddada cewa dole ga wata kima wadda cewa dole sadaki sai ya kai haka ba, ko kuma kada ya kasa kaiwa. A'a, ya ba abin a buɗe, amma dai ya kwadaitar wajen wannan sassautawa din, saboda mace wadda take almaratu saliha, wadda take samu ta tarbiyya, mace ta gari, akwai hadisin da ke cewa kimarta ta fi ta zinari da azurfa. Haka kuma wadda take wali azubillah, wadda ba ta da wannan qualities din, wadda take ɗaliha, ma'ana wadda ba ta mutum da kirki ba, ita kuma ƙasa ta fi ta daraja. Don haka ta ɓangaren abin da zamu ɗauka kenan a wannan sada, ta ɓangaren al'amarin abin da shafi nukat na muhimmanci, nukat nukododi masu muhimmanci a ƙarshen wannan sadaukarwa ɗin ta Sayyida Zahra alaihi salam da ta ba da sadakinta a matsayin ceton al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Dangane da maudu'in da ya gabata, wannan kuma zamu dawo akan maudu'in mu na yau, shine wannan kyautar da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wadda muka ce a gidan kowane musulmi mumini akwai wannan kyautar. Wacce kyauta ce masu kallon mu kuntuna? Wannan kyautar ita ce tasbihu Zahra, tasbih wanda ake yi bayan sallah, bayan gama sallah, kowace sallah ta farilla ana yin tasbih. Wannan tasbihin ana ce mishi tasbihu Zahra, shine wanda ake yi bayan kammala kowace sallah ta farilla ta wajibi. Hadisi bayan shine wanda zamu faɗi yadda ake kaifiyar wannan tasbihi din, cewa wata rana Imam Ali alaihi salam yanda ya ga Sayyida Zahra alaihi salam tana cikin yanayi na yanda take aiki a cikin gida, tana ƙoƙari sosai wajen daga ta samar da surur, farin ciki a cikin gidanta da kuma sauran duk waɗanda suke tattare da Sayyida Zahra alaihi salam, ta hanyar aikin gida, ma'ana yin abinci. An kawo cewa tana da yake lokacin suna yi wajen niƙa, wajen yin ana amfani da raha suke ce mashi, abin da ke niƙa abinci, kamar dutse ne haka wanda ke gurza, wanda zai zama ya mai da yawa dutsen niƙa, yawa shine dutsen niƙa, shine wanda ana gurza ake niƙa abinci da shi, wanda zai zama gari, ya zama ya mai da alkama gari ko da sauran dai hatsi wanda za a ya zama an yi amfani da shi wajen niƙa abinci. To Sayyida Zahra alaihi salam ta kasance saboda yanayin irin wannan yanayin da take ciki, tana yin wannan aikin hannunta ya kasance har yayin kanta. Sannan kuma ta ɓangaren share gida da sauran ɗebo ruwa, duk irin wannan aikin tana yi. Saboda wata rana sun zo manzo Allah da aminci ya raba masu aiki ne akan cewa ayyukan da suke cikin gida, tun daga cikin gida har zuwa ƙofa ta gida kenan, to wannan aikin ta ne, aikin Sayyida Zahra alaihi salam. Amma abin da yake waje kuma na hanyar nemo abincin da za a ci da sauran takalif da sauran responsibilities da yanayin hidimu ɗawainiya, aikin Amirul Mu'minin ne. Shi kuma Imam Ali alaihi salam zai je nemo ya kawo, sarrafawa kuma Sayyida Zahra alaihi salam ita ce za ta ɗauki nauyin wannan. To wannan aikin da take yi a cikin gida, cewa saboda yanayin samar misali ɗauko ruwa, yanayin kuma niƙa abinci, hannunta yanayin kanta ya zama ai tana da zahama sosai, tana ɗaukan, tana yin tahammulin abubuwa da yawa. To wannan yanayin ne wata rana Imam Ali alaihi salam ya ganta yanayin da ta sha aiki, ya tausaya mata, yake cewa ko za ki je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam, ki ce mashi ki nemi ya baki ko da mai wadda za ta yi aiki ko hadimi wanda za ta yi aiki a gida, akalla ya zama cewa an ɗaɗɗauke maki wasu abubuwa daga cikin wannan.
Sai da Zahra alaihi salam ta ɗauki shawarar Amirul Mu'minin alaihi salam. Da ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam za ta yi magana da shi, sai ta tadda akwai yana cikin sabon suna magana da wasu da yawa. Da ta yi sallama haka, bayan an ɗau lokaci ta sadda kanta ƙasa, to sai kuma ta koma gida, ba ta iya faɗin abin da ya kawo ta ɗin ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yanda ya ganta a wannan yanayin, ya fahimci akwai buƙatar ta zo da ita. To tun da safe washe gari sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam je gidan Sayyida Zahra alaihi salam. Da ya zo ya sallama har sau uku, Imam Ali alaihi salam ya amsa mashi, sai ya shigo yake cewa, ya Fatima, menene buƙatar ki wadda ta kai ki jiya lokacin da kika je wurin shi wurina, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai take jin nauyin faɗi. Sai Amirul Mu'minin alaihi salam yake gaya mashi, ya manzon Allah, kaji kaji ga abin da ya faru, yanayin da na ga tana cikin yanayin wannan yadda take aiki a cikin gida da sauransu, shine na ba ta shawaran cewa ko za ta zo ta samu ta zo ta nema a bata wanda zai taya ta aiki, aikin gida ko hadima, ya zama ta sanda yawan lokaci za ka samu yaro na kuka ko dan ga shayarwa ga kuma aikin wannan niƙa din hannunta yana yin kanta da sauransu. Sai manzo Allah tsada aminci yake cewa ba zan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zan baki abin da yake yafi maki alkhairi akan abin da kika nema, akan wannan abin da wanda zai taki aiki ko za ta taki aiki hadima, zai bata abin da yafi mata alkhairi akan yafi mata alkhairi a duniya da duniya da abin da ke cikinta, ma'ana yafi wannan falala, yafi su lada. Yake cewa idan ya bata wannan din yafi mata a bata baiwa ta taya ta aiki ko kuma da sauransu. Ci take cewa to tabbas ta yarda a manzo Allah ce bata wannan hadiya din, ya bata wannan kyauta. Sai ya bata wannan tasbihu zahara din, shine wanda ake ce ma tasbihu zahara, wanda ruwayoyi da yawa sun zo daban-daban. Akwai wanda suka zo akan taqdim wa ta'khir, wani lokaci akwai wanda za a gabatar da alhamdulillah akan subhanallah, wani lokaci kuma wadarwa za ta zo akan subhanallah, ita ce ake yi ta biyu bayan alhamdulillah, bayan takbir ma'ana. Amma ruwaya da tafi shahara ita ce na farko ana fara ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata ta fara tasbihu zahara, shine ta yi wannan Allahu akbar Allahu akbar so 34 bayan sallah, bayan kowace sallah ta wajibi. In ta karanta takbiratul ihram, afwan, Allahu akbar Allahu akbar 34, sai kuma alhamdulillah alhamdulillah, wannan ita ce ruwaya da ta fi shahara, sai alhamdulillah alhamdulillah ita kuma 33, sai kuma na biyu, na uku wanda shine da cika da shi shine subhanallah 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 so 33. In ta hada zai zama, in ka hada zaka ga ya zama guda tasbiya suka 100 kenan daidai. To wannan shine abin da manzo Allah da aminci ya bata wannan hadiya din, yake cewa to wannan ya fi maki alkhairi da abin da akan a baki duniya da ma abin da ke cikin ta, ballantana abin da kika roƙa din. Take cewa to ta karɓi wannan hadiyar da manzo Allah da aminci ya bata, ta lazimci wannan tasbihi din wanda manzo Allah da aminci ya bata. Ta kasance tana yin wannan tasbihin bayan manzo Allah da aminci ya bata wannan. To idan ya zama na yanzu wannan aikin da take a cikin gida, wata rana manzo Allah da aminci ya ganta yanayin da take nau'i na yin wannan aikin da gajiyar sauransu, yake ce mata, ya Fatima, ki jure wannan nauyi, wannan wahala ta duniya saboda daɗin lahira. Ma'ana wannan aikin da ake take yi na nan duniya cewa yana zai ƙare wata rana bayan tafi, bayan idan ya tafi, bayan wannan aikin da take na duniya, idan ta iya jure wannan wahalar ta yau ta duniya, ran tashar alƙiyama cewa a gidan lahira cewa yanzu sakamakon da Allah subhanahu wataala zai bata shine ya zama cewa yanzu wannan wahalar da take ta duniya yanzu za ta kuma mata daɗi ne a ranar lahira. Wannan wannan daga cikin wannan hadiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai da Zahra alaihi salam ya ce cewa duk in ya ganta da cikin irin wannan yanayin, wani lokaci yakan je hitar da tana irin wannan aikin, sai ya ce mata, ki jure ya Fatima, ki jure wannan yanayin na wanda ke cikin wannan aiki da ke na wannan duniya, wannan ɗacin da kuma wannan wahalar ta duniya, in ta ka jure shi saboda daɗin lahira. A nan akwai darasi da yawa a iyayenmu maza wanda za mu koya da sauran iyayenmu mata su ma, cewa yanayin zamantakewa da ke akwai a gidan a tsakanin mata da miji, akwai yanayika da yawa da zaka iya taimaka, ko wani nau'in gudunmawar da zaka iya ba da wajen hanyar da zaka iya ce ma ka ba diyarka shawara idan tana cikin irin waɗannan yanayikan, ta hanyar ƙarfafa ta akan cewa ta daure a gidan miji, ibada, bautan Allah subhanahu wataala ne take yi wannan.
Wannan ɗin aiki, wannan ɗin daurewa a zamantakewa ta aure ibada ne, bautan Allah subhanahu wataala ne. Ya zo hadisi cewa jihadul mar'ati husnul tabaul, cewa jihadi daga cikin jihadin da mace za ta yi shine husnul tabaul, yanayin kyakkyawan mu'amalar da yanayin da take mu'amalar da take da ita da a cikin zamantakewa ta a gidan aure, da take mu'amala da mijinta ta hanyar sadaukarwa da tausayawa, da hanyar idan wani abu ne ya azama na aikin alkhairi ta karfafe shi akan wannan abu. In wani abu ne ta ji wanda misali za ta iya ba shi shawara akan wannan, in ya ga ta yi zai ɗauka. Da dai irin wannan yanayin yadda zamantakewa a cikin gida. To wannan darasin da zamu iya ɗauka a ciki dangane da yadda manzon Allah ke mu'amala sai da Zahra alaihi salam ya ganta irin wannan yanayin. Amma zaka samu wani lokaci idan aka samu matsala misali wal iyazu billah tsakanin mata da miji, wasu za su iya goyon bayan matan ne ko a goyi bayan miji. To a irin wannan yanayin akwai nau'in wani lokaci ko da ka fahimci cewa ɗiyarka ita ce take da gaskiya misali, to ƙarfafa mata gwiwa akan cewa ta daure akan wannan aikin na bauta Allah a gidan miji yana da matukan tasiri, zai ɗinke wasu matsalolin da sakamakon inda ka goya mata baya akan cewa wasu abubuwa da yawa za su iya biyowa a bayan wannan abu. Amma ka gwada mata cewa mahimmancin gidan aure, zama gidan aure, gidan miji da kuma yin aikin shi wannan aikin ibada ne. Hadisi ya zo akan cewa wadda take aiki a gidan mijinta, dagewa da irin wannan abubuwa din, tana daga cikin ma'aikatan da Allah subhanahu wataala ya ɗauka aiki. Aiki ne take yi na Allah ta'ala, kuma wanda Allah ta'ala ya ɗauka aiki baya taɓewa. Wannan aikin da kake, ko da ruwa ta ɗauka ta ba mijinta, ko tsintsiya ta ɗauka ta yi shara da sauran irin wannan aikin, sakamakon da Allah subhanahu wataala zai bata idan da za a nuna mata, za ta yi fatan akan cewa ta samu dama za ta ruɓanya wannan aikin, tana yi linkin ba linkin. Don wasu abubuwa ƙanana za ta iya tahammulin su ta jure a irin wannan yanayi. Saboda me? Wanda yake aiki dan Allah subhanahu wataala, Allah ta'ala shine zai biya shi. To kuma wanda Allah ta'ala ya ɗauka aiki ba zai taɓe ba. To za mu koma a dangane da batun maga hawaye da wannan dangane da Allah kan nukat da suke ke da baibai da wannan darasin da yadda manzo Allah ke mu'amala Sayyida Zahra alaihi salam, cewa Sayyida Zahra alaihi salam bayan wannan tasbihin da manzo Allah tsira abinci ya bata, ta lazimce shi tana yi. Yanda ake yin shi shine kamar yadda ya gabata cewa na farko bayan kammala sallah ta wajibi, mutum zai yi tasbihin Sayyida Zahra, zai Allahu akbar, Allahu akbar so 34, sai kuma alhamdulillah, alhamdulillah 33, sai subhanallah, subhanallah shi ma 33. In ka hada zai zama 100 kenan. Sannan yanda ruwaya ta zo ke cewa a ina da ake sai tasbihu Zahra, cewa bayan sallah ko ta kowace farilla, sai kuma a lokacin yin bacci. Ya zo daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa duk wanda ya yi tasbihu Zahra salamullahi alaiha bayan kammala kowace sallah, kamin ya miƙe kafafun shi, ma'ana kammala sallah mai sallah, kamin ka motsa, ma'ana ka miƙe kafafunka daga inda ka tashi, daga inda zaman da kake, sai mutum ya wannan tasbihin, ya nemi Allah ta'ala ya gafarta mishi, Allah ta'ala zai gafarta mishi. Ya ce duk wanda ya gama bayan sallah ya wannan tasbihu Zahra, kamin ya miƙe kafafun shi ya tashi da ma'ana kafin ka tashi kai wani abu ka canza daga inda kake kai wannan tasbihin, to Allah subhanahu wa ta'ala ka nemi gafara Allah ta'ala zai gafarta maka. Haka nan kuma ya zo a hadisi cewa daga cikin fawaid din wannan tasbihu Zahra ɗin, duk wanda lokacin ya zama ya lokacin baccin shi ya zo yayi wannan tasbihu Zahra, ma'ana lokacin da zaka je kwanta bacci kai tasbihu Zahra har bacci ya ɗauke ka, ko kuma a'a ka gama tasbihu Zahra sai kwanta bacci, za a rubuta mutum a cikin wanda suke masu ambatan Allah. Allah Imam yake cewa za a rubuta shi cikin wanda suke ambatan Allah, wanda ayat take cewa wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat ɗin nan, to za a rubuta shi a cikin wanda suke ambatan Allah madaukakin sarki. Haka nan kuma daga cikin fawaid din wannan shi wannan tasbihu Zahra din hawa yau, bayan wannan abubuwan da duka muka kawo cewa akwai yana daga ciki yana zama sababin samun gafara na Allah madaukakin sarki. Na biyu, za a wajibta zai zama akwai idan yayi wannan tasbihu na bayan sallah din hawa yau, za a rubuta mashi aljanna, ya zama ya samu cancanta shiga aljanna. Na uku, akwai inda yake cewa wannan hadisin duwa wannan tasbihun duk wanda ya shi zai zama ya samu yarda, zai samu yardan Allah madaukakin sarki. Haka nan kuma daga cikin fawaid din shi wannan tasbihu Zahra din yana zama sababi na korar shaidan. Idan kai shi wannan a lokacin da kai shi zai zama zai kori shaidan, sannan kuma Allah subhanahu wataala ya yarda da mutum. Har wa yau bayan wannan sawa wannan abu wannan ayyuka na tasbihu Zahra din, wannan ita ce gagarumar kyautar da manzon Allah tsira da aminci ya ba Sayyida Zahra alaihi salam. A gidan kowane musulmi zaka samu ana yi.
Ana yin ta bayan sallah, akwai tasbihin da ake yi. To wannan tasbihun sunan shi tasbihu Zahra salamullahi alaiha. Na kila ta ka samu akwai wani tasbihin da ake yi wanda ba wannan din ba, amma shi wannan din wanda ke da wannan unwanin wanda ke bayan sallah sunan shi tasbihu Zahra salamullahi alaiha. Ita ce kyautar da manzo Allah da aminci ya ba sai da Zahra alaiha salam, sai ya zama na cewa ya ce mata ta fi mata alkhairi akan duniya da abin da ke cikinta. Sannan kuma wannan kyautar albarkacin sai da Zahra alaiha salam ta zo hannun dukkan musulmi, ta zo hannun musulman duniya, mumini ko ina. Bayan kin gama sallah wannan tasbihin, saboda muhimmancin shi zaka samu ayyukan Ahlul Bait suna akwai ruwayoyi da yawa da suke magana akan cewa bayan sallah idan kai wannan tasbihin, suna kwadaitarwa sosai akan yin wannan tasbihin, saboda sanin sirrin da ke cikin wannan tasbihin Allah subhanahu wataala ne ya sani, sai kuma a yamma akan abin da za su faɗi mu suka ce in suka ce yana da fa'ida kaza, yana da amfani kaza, wannan shine kaɗai abin da za mu iya riska, amma fawaid shi sun fi haka. Saboda haka ba za mu iya riskan hakikanin wannan fawaid din da ke cikin wannan tasbihu na Sayyida Zahra alaihi salam ba, amma albarkacin Sayyida Zahra alaihi salam wannan tasbihun ya zo ga remu kuma muna amfana da shi hawa duk in kai tun daga lokacin da Allah ta'ala tun daga lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bata shi har zuwa yau, har zuwa kuma tashin kiyama, daga nan har zuwa ƙarshen duniya ana amfani da wannan tasbihu Zahra din. Sannan kuma wanda suke yin shi duk idan kai kana cin albarkacin Sayyida Zahra alaihi salam, kana cin albarkaci, saboda yana da abubuwa da yawa wanda akwai asrar, sirri ne na Allah ta'ala, Allah kaɗai san fawaid ɗin da ke ciki, wanda ta hanyar yana da alaƙa da gyaran ruhi da sauransu, abubuwa da yawa. Shine ke cewa wannan tasbihu din yana daga cikin manyan-manyan tasbihin da ake bauta ma Allah subhanahu wataala da shi. Wannan tasbihi din da muke yi yana da fawaid, bayan fawaid din da suka zo cewa ya haddade ruwaya ta haddada inda ake yin shi bayan sallah sai kuma lokacin bacci. Duk wanda ya yi shi bayan sallah, ya lizimce shi bayan sallah, to Allah ta'ala zai gafarta mishi, zai zama ya wajata mishi aljanna, zai zama abubuwa da yawa zai zama mutum ya same su. Sannan a lokacin yin wannan tasbih din yana buƙatar ya zama mutum yana da hudur, yana da hudur, ma'ana hudur ma'ana kana sanin abin da kake cewa wannan tasbihu sai da Zahra salamu alaiha hadiyya ce, kyauta ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Sayyida Zahra alaihi salam. Sannan kuma wannan albarkacin ta ne ya zo hannunmu, ba za mu yi wasa da wannan tasbihu Zahra din ba. Shi ya kamata mu bashi muhimmanci ta hanyar yin dagewa da ba da muhimmantar da shi wannan tasbihu Zahra din salamullahi alaiha, da kuma kiyaye lokutan da ake yin wannan tasbihu din. Bayan wannan kiyaye wannan lokacin, kiyaye wannan tasbihu Zahra din da yanayin da ake yanayin kiyaye wannan lokacin da ake yin shi, lokacin bacci da kuma bayan sallah, to fahimta cewa wannan din wata kyauta ce wadda take mai daraja manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba sai da Zahra, kuma ya zama ta zo hannunmu, ba za mu yi wasa da ita ba. Kuma hawa yau wannan tasbihu Zahra din yana da wani fawaid da yawa wa'anda sanin su sai da Allah madaukakin sarki. Na'am, sanin wannan fawaid din Allah subhanahu wataala ne kadai ya san sirrin da ke cikin wannan tasbihu din. Dan haka to mu a matsayin mu na wanda suke mabiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mabiya iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ɗauki Sayyida Zahra alaihi salam a matsayin ƙuduwa, abin koyi ce ga ba kawai abin koyi ga matan duniya ba, hatta sauran al'umma, abin koyi ce ga dukkan al'umma baki ɗaya. Tunda da gaske ta Sayyidatun Nisa'il Alamin ce, kamar da ya gabata ila cikin daga cikin zammakin da muka yi cewa ita Sayyidatun Nisa'il Alamin ce, amma a wajen koyi abun koyi ce ga dukkan mutanen duniya musulmai wanda suka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda tasarrufinta da yanayin yadda take iffa, da yanayin iffarta, da yanayin duka mawaƙi da take ta ɗauka a duniya a zaman rayuwarta ta yau da kullum, cewa sai da Zahra alaihi salam ta yi ƙoƙari wajen yanayin iffa da kiyaye hijabi. Wannan a matsayin ke na ɗiya na musulma, za ki iya kiyaye hijabinki koyi dan koyi da sai da Zahra alaihi salam, cewa wata daraja ce wadda Allah ta'ala ya baki, ya zama cewa kin sai da Zahra alaihi salam a matsayin abin koyinki, ita ce kike koyi da ita. Ya zama in ita ce, tunda ita ce kike koyi da ita, za ki zama kin yi ƙoƙari kin lizimci hijabinki, za ki zama wannan hijabin da ke sanya ke za ki zama kina da mai addini ce, alami ce ta musulma da take koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Muna fatan Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da Sayyida Zahra alaihi salam a ɗabi'unta da kuma sauran tasarrufa ɗinta, tunda kamar yadda Allah ta'ala ke cewa manzan Allah yana akwai abun koyi, kyakkyawan abun koyi ga wurin gare mu a cikin sifofin manzan Allah mai aminci. To haka a cikin Sayyida Zahra alaihi salam yanayin tasarrufa ɗinta da yanayin bautan Allah ta ibada da sauransu da sauran abubuwa da yawa. Muna fatan Allah ta'ala ya taimake mu, ba mu ikon koyi da Sayyida Zahra alaihi salam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.